Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri mai alkhairi a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, wato Arewa 24. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Wannan shirin namu na yau mun muku babban kamu, mun ɗauko muku hamshakiya, babbar jaruma kuma attajira, wato Daso Ikon Allah, Hajiya Saratu Gidado. Hajiya Saratu, barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na tabbatar masu kallon mu na gida na burge ku, domin wannan babban kamu ba ƙarami ba ne. Ga tauraruwar taku a zaune, kuma kamar yadda aka saba a koda yaushe kukan gabato da tambayoyi da kuma neman amsoshi da kuma ƙorafe-ƙorafe wanda ba za ku rasa ba, wanda za ku ji daga bakin jaruman naku. Ga ɗaya daga ciki. Yanzu Hajiya Saratu, insha Allahu za mu fantsama cikin shirin gadan-gadan.
Bismillah.
Alhamdulillah. Alhaji Salisu Musa Ƙofar Nasarawa.
Tambayar da zan miki da so, akwai wasu abubuwa da suna burge ni, suna ba kuma sa burge mu, kamar daga cikin wata shiga da kike yi a matsayinki na babba, kin wuce kuma ki yi wannan shigar a matsayinki na mai koyar da tarbiyya. A wani lokacin kuma muna miki uzuri na sana'a ce za a iya ɗaukar ki a kan haka. To shine tambayar da muke yi kenan, abin da ba mu gane ba a ganar da mu. Kuma wajen burgewa, kina burge mu da kina faɗakarwa wasu hanyoyi na game da wata shigar, kamar waccan shigar da muka ce ba ta burge mu, to a wani ɓangaren tana burge mu saboda sana'a ce kuma faɗakarwa ce, kina isar da saƙo ta wannan hanyoyin. Shine tambayar da nake yi daga wannan.
To alhamdulillahi, na gode wa Allah kuma na gode muku. Kamar yadda kai bayani kake cewa muna faɗakarwa kuma muna ilimantarwa da jama'a, domin dama harkar fim gaskiya kamar makaranta take. Duk abin da aka ga muke yi a cikin fim ba gaske ba ne. Me ba gaske ba? Labarin fim ɗin. Na fito a mafaɗaciya, na fito a mai kishi, na fito a yar daba, na fito a ƙaura, na fito a ɓarauniya, na fito a wani abu dai mai zafi. To labari ne aka zauna aka tsara shi. To kuma sai a kira mu, sai a ce mu zo, mu kuma ga abin da zaki, ga abin da zaki. Muna gama zan koma Saratu na, na kuma hauda su kenan wannan a cikin fim. Ma'ana faɗa, zafi. An fahimce ni dai, ka gane ko? Da abin da ke so ka gane, fim ƙarya ce, faɗakarwa ce, abu ne ya faru a wani gu. To yanzu misali a unguwar da kake, ni unguwar da nake daban, inda kake daban. Sai aka samu wata mata misali ta sa wa kishiyarta guba a abinci ta mutu. Kai kuma unguwarku ba a yi ba, to ya za ka yi ka sani? In dai ba ku a rediyo a faɗa a labarai ba ku ji. To in muka yi fim ɗin aka nuna yadda ake zuba gubar, ko yadda ake wahalar da kishiya, ko yadda ake wa miji masifa irin matar jaraba ɗin kuma sai rubuta. To idan muka yi fim ɗin aka za ku ga ashe abu na faruwa a wani gurin mu ba mu sani ba. To wannan muna faɗakar da ku ne. Kamar shiga kuma da kace ina yi kamar ko da bata dace ba. Baka faɗi a wane fim ba ne ko kuma wace irin shigar na yi. Amma zan ari bakinka in ce mai albasa. Ina zaton ko irin fim ɗin da na yi da sa ƙaura. To kaga dole zan saka hular ƙauraye, kuma a da an yi mata ƙauraye. Yanzu ne saboda addini na daɗa wayar da kan mutane ba a cika samu ba, amma a da an yi mata ƙauraye, kuma shiga ƙaurar ake, kuma a fita farauta. To ta yi wannan ne, ko kuma akwai wani fim da na yi Giwar Mata. To ina tunanin ko shi ka kalla, na saka wando. To a lokacin mu 'yan fashi ne a lokacin. A cikin 'yan fashi ni ce gaggarsu ma, ni ce leaders su. Da saboda haka kila wannan shiga, to kuma in ba a yi wannan shigar ba, yadda mutum zai tafi ya saka zani ko in saka hijabi in ce zan je in aiwatar da abin da bai dace ba. Kaga za a ce an zagi musulunci a nan, na saka hijabi na ci da addini ko bai dace ba. Duk shiga abu za ka yi na banza, to yi shigar banzar. Tunda faɗakarwa ce. Ina fatan ka gane.
Gaskiya ne. To a gurguje, Malam Mubashir, Malam Salisu Musa Ƙofar Nasarawa, Allah ya sa an fahimta.
Amin.
Sai kuma na biyu.
Sunana Abdullahi Auwalu Yunusa Ƙofar Nasarawa. Tambayar da nake so na yi miki da su shine, kuma da shawara da nake so na baki shine akan waɗansu fina-finai da kike yi wanda Kina yin su a yanzu amma ba kamar na da ba. A wanda kike yi da gaskiya kin rage shi akan wanda yake yi yanzu. Da ya fi yawa amma kuma yanzu ba shi da yawa. Na farko, shawarar da zan fara baki shine kamar action ɗin da kike yi, saboda Allah kina yin overacting. Na farko shine kina yin magana, kamar misali za ki yi magana da a ce mutum ya fito a mijinki, za ki dinga mai magana kamar magana mara kyau, mara daɗi. Duk da dai mun san dai shirin fim ne, amma menene yacce kike yin magana, akwai acting ɗin da in kika yi an san cewar yes, kin yi ne akan shiri ne na fim.
To, ka san zamani goma aka ce sarki goma. Kuma kowane allazi da nashi amanu. Ko da wasu kalaman irin na da nake muku yanzu karin magana. Yanzu karin magana ta sababbi sun firfito. A da fina-finanmu in kun lura na da daban, yanzu kuma daban. Duk wani abu ne na ci gaba. Yanzu a da asali fa kowa a ƙauye yake da. Asali fa ba birnin ma gaba ɗayanta in za a bi kakannin kakanni. A da luru da gwado ake sakawa da saƙi, suturan mutanen da kenan. Sai aka wayi gari an zo su shadda, an zo atamfa da su da haka kullum ci gaba ake samu, ana wayewa. Ana da ba su talabijin ɗin ma da kake kalla, babu ita. Abu zai faru sai dai a ɗauka kaki a dagacin gari, sarki ya ba da sanarwa, ya kuwa jama'a abu lungu lungu kwararo. A da fa kenan ana sanarwa, an sarki ya gaishe ku, ya ce a gaya muku a halara a fada. Har yanzu ane a ƙauyuka kenan. To yanzu sai gashi an samu birni, kuma an samu talabijin ana faɗakarwa, an samu rediyo, an samu harkar fim ana faɗakarwa a ciki. To ina so masu kallo ku dinga gane da daban, yanzu daban.
Sunana Yusuf Bashir, ina zaune a Kano State Road, ina sana'a kuma a gina a State Road. Tambayar da zan maki ita ce, wai fina-finan da ke yawanci wanda zaki fito a mara mutunci, sannan kuma zaki fito a wadda take ita mai san abin duniya, daga ƙarshe kuma abin ya zo ya kwaɓe maki, wai shin a fili haka kike koko kina da wani canjin yanayi ne? A fili ba haka kike ba. Ina so kamar yadda kike yi, daga ƙarshe idan kina so kin fito a mara mutunci, daga ƙarshe kuma ki yi lidama akan abubuwan da ke yi, ki gane ba daidai ba ne, ko kuma ki samu wata matsala a rayuwarki a cikin fim ɗin, za ki gane kuma ki kan ki lidama, sannan ki daina. Kuma idan kin gama wannan yi, ki bashi shawarar cewar wannan abu ba mai kyau ba ne, ki daina. Ina so akan haka saboda ana amfana da ke da dama. Yawanci wasu za su ga za su yi abu, da ƙarshe kuma su yi lidama ko da a filin ne, amma ke ma kuma kina kwatanta yanayin haka.
Gaskiya wato in aka ce maka fim, ɗazu da ma na faɗa, zan ɗan maimaita. Fim acting ne, ma'ana fiction ne kuma. To me zan ce da Hausa dai? Ƙirƙira aka yi, aka tsaya aka rubuta. In kuma abin ya faru, to sai a tsaya dai a rubuta shi. To ni da na hau kan role ɗin, kan matsayin, to ba halina ba ne, halin waccan da aka ba da labarin ta yi wani abu ne. Saboda haka ana samun mata waɗanda ke da son abin duniya, ko kuma su jajirce kan wani abu na faɗa na rashin mutuncin, kuma a gidan mazajensu ko a gidan iyayensu ko akan 'ya'yansu zama masifaffu, ko akan mijinsu su zama sai yanda suka yi da mijin, ko a ce za a gun boka ibada sa'a ki zo ki barbaɗa abu sai da kika juya mijinki ko kika juya kishiya. To ba halina ba ne.
Sunana Salisu Ibrahim, ina zaune a unguwar Ƙofar Nasarawa DZ. Ina so in baki shawara da su a matsayinki na uwa ta gari game da wani acting da yake a fim. Muna yawan kallon fim ɗinki, muna samun nishaɗi, wani yana ƙayatar da mu, wani kuma muna ɗan fusata a yanayinsa. Sabida yanayin action ɗin da wani zaki fito a mai zafi, wani kuma sai ki fito a sassanya. Matsayinki na uwa ta gari. Wani fim ɗin ya kasance na kishi ne, kina nuna kishi akan abin da kika sa gaba. Kamar irin fim ɗin wannan Leshi. Wannan ya ƙayatar da ni sosai, na ji daɗin fim ɗin.
Leshi gami da shadda. Wato sansani kenan. Alhamdulillah, na gode. Allah saka da alheri, kuma ku ci gaba da mana addu'a masoyanmu. Addu'a ita nake buƙata gun masoyana, addu'a fatan alkhairi.
Gaskiya ne. Kuma a yawanci za ki samu misali kamar baƙi masu zuwa wanda suke kallon fina-finai daga nesa, kamar irin su ki kaddara Nijar, Kamaru, Chadi da kuma irin su jihohi na nisa kamar irin Maiduguri, Sokoto, su Ghana.
Haka. Ghana, duk ƙasashen Afirka.
Idan suka zo za ki samu al'adunmu suna ɗan bambanta ko kuma ma mu'amalolinmu da harshen da
Da harshen mu ma, kalamanmu, dan akwai duk ƙasar da ka kira akwai Hausawa, to zaka ji Hausa ta bambanta.
Hausawa Ta ɗan bambanta. To ya ake karɓar irin waɗannan baƙin?
Ai wa'annan baƙi sukan nemi gidajenmu su zo, muna karɓar su hannu biyu. Sukan nemi lambobin wayanmu daga can suke kira mu, muna gaisa. Da yake wayar ɗan wasa, ɗan fim ba ɓoyayya ba ce, a fili take. Saboda haka mu na jama'a ne, ba ma kyamar jama'a. A fili wayoyin suke su bugo ba gaishe mu, wasu ma su bugo ma su zage mu. To dole in kana mu'amalar jama'a akwai fa mai son ka, akwai fa wanda baya son ka, akwai wanda kake burge shi, akwai kuma wanda baka burge shi. Duk abin da za ka yi baka burge shi. To amma duk da haka mu muna son kowa, mu kowa namu ne.
Sunana Hussein Habib, number 23 Commissioner gidan sarki na Nasarawa. Da so ina so in tambaye ki, shin wai irin action ɗin da kike yi a cikin fim da gaske ya shafi al'adarki ko kuma ra'ayinki ya sa kike fitowa kike irin wasu abubuwa na ban dariya da kuma abubuwa na ban al'ajabi ko kuma na ban haushi? Kamar yanzu za ki iya zuwa ki hau role na ke kin fito a mace mara mutunci, wacce za ki rinda yin abubuwa waɗanda ba su kamata ba, wanda kuma kina nuna wa duniya ne domin su rinda kwaikwayon wannan abin da kike yi. Ina ga wannan ba gyara ba ne, sai dai a ce ɓarna. Domin duk mutumin da aka ce zai shigo midiya domin ya gyara sana'arsa, dole dama ita sana'a a duk inda kake akwai wanda zai so ta, akwai wanda zai ƙi ta. To amma ni shawarar da zan baki, in har wannan sana'ar taki da kike yi kina so ki ga sana'ar nan ta gyaru, to a role ɗin da kike hawa a kan fina-finan da kike yi, ya kamata ki gyara tarbiyyarki da kuma yanayin mu'amalarki.
To malam, kai a gurinka duk abubuwan da nake a fim ba gyara ba ne, ɓata tarbiyya ce kamar yadda ka faɗa. To shikenan, daga yanzu zan dinga fim wanda za a dinga duka na, wanda zan dinga kuka, wanda zan dinga zama a ta jibɗata, wanda zan dinga ko in kuma in fito a bebiya ma dai.
Ki ja baki ki shiru.
To ya ce wanda nake ban birge shi ba. To ka yi haƙuri malam, wasa nake maka. Don Allah ka ɗan bincika a wani gurin. Duk abin da ne a fim ba wai illa ba ce, faɗakarwa ce. Ana nuna halin waɗannan mata masu irin wannan hali. Saboda ni ba halina ba ne, ba yi nake ba a fili in ka gani. Kuma ina fatan Allah ya haɗa mu da alheri da kai wataran a hanya ka ga shigar da nake, ko yanzu ma ka ga shigar da ni da na zo nan, tunda hira aka zo yi da ni a nan Arewa 24, hira aka zo na zo a yi da ni. Saboda ka ga shigar da ni ba ta banza ba ce. A fim muke yin abin da labari izo da shi, haka za a saka wannan kayan, haka za a yi, tunda dai ba tsiraici muke a cikin fim ɗin ba.
Masu kallo, na tabbatar yau babu abin da za ku ce mana sai dai san barka, domin gwanar taku na tabbatar ta burge ku. Muna godiya tare da jinjina ga Hajiya Dasa ikon Allah. Allah ya saka da alheri.
Ka yi min laifi. Ka min laifi ɗaya.
To menene laifi?
Baka ce in ɗan gwada, yanzu na fito a mutuniya ta yadda nake Saratu, in ɗan yi dasan nawa ko da na minti 1 ne.
To na san masu kallo
Dan in ban ba jiki na tsuma ike.
Gaskiya ne. Na san masu kallo za ku so Hajiya Saratu Gidado ta ɗan gwada dasan. To ai yana da kyau sai a gwada dasan.
To kai ne mai gidan yanzu.
To shikenan.
Wato ka ce za ka yi amarya ko? To ina so in sanan maka ni kujera ce, duwawu zuwa ike ta da ni ya tashi. Duk wacce za ta auri mijina. Sorry for you madam. Za ki zo ne ba za ki iya kwana ba ma ko kwana 7 ki fice ki banni. Ba boka, ba malam, ba dan bori, ba dan tsubbu. Babu dan bori, amma da tuggu da kisa da kisisina da sharri da makirci da ƙarya za ki fita ki bar mu gidan nan. Yadda kika zo haka za ki fita. Duk wacce ta ce za ta yi kishi da ni tana tare da wahala. Duk wacce ta ce za ta kai in na shiga na samu mace da 'ya'ya 100 sai kin fita kin bar min mijin nan. Amma ni kuma in kika ba ki same ni, wayo Allah, sorry for you. I'm sorry.
A masu kallon mu na gida, Hajiya Saratu Gidado kenan da so ikon Allah. Mune miki fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara imani da arziki.
Haka yake. Amin, summa amin.
Da fatan kuma idan masu kallo suka so a kuma nemo ki, za ki amsa mana gayyata.
Amma sai masu kallon sun aiko da ɗan wani abu. Kun san ni duk inda nake, a ɗan ku aiko da ɗan abu sai a zo.
To kun ji masu kallo.
Yanzu Free na zo muku kyauta, amma nan gaban za ku sake gayyata ta a gaya wa 'yan kallo a yo karo karo a abu. Ni dan ni duk inda naira take nan nake gaskiya.
To gaskiya ne.
Yar abani ce. Ba in bada ba.
Gaskiya ne. To kun ji dai masu kallon mu na gida. Daga ƙarshe muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini kuma mai ƙayatarwa, wato Bayan Fage. Shiri ne wanda ya saba kawo muku duk irin wainar da ake toyawa a cikin wurin ɗaukan fina-finai. Yau ga mu a wajen ɗaukan wani shiri da ake kira Daɗin Kowa. Shiri ne namu na cikin gida wanda mu Arewa 24 za mu ci gaba da gabatar da shi da kuma kawo muku shi a kowane sati, ba ɗaukewa babu ƙaƙƙautawa. Domin ganin wani irin waina aka toya kuma su waye suka gudanar da wannan aiki da haziƙan kuma ma'aikatan namu, sai in ce ku biyo ni sannu a hankali don ganawa da su.
To, ni sunana Malam Ilyasu Kasimu, kuma Allah ya sa ni ne ɗaya daga cikin directors, producers na wannan wasan kwaikwayo mai suna Daɗin Kowa.
Ni sunana Ahmad Gulu, kuma ni ne mai ɗaukar hoto, cameraman kenan a wannan drama ta Daɗin Kowa.
Kamar yanzu da ka same ni a nan, muna aiki ne akan wani wasan kwaikwayo da aka shirya wanda zai amfani al'ummarmu na Najeriya.
Da farko dai sunana Mark Barnabas Saje Ɗan Daso, ni ne sound engineer, wato shugaban ɗaukan sauti.
Eto, shi wannan shiri na Daɗin Kowa wasan kwaikwayo shiri ne na wato series B da B soap kenan, wato wasan kwaikwayo na talabijin wanda yake ɗorewa. Misali wanda yake zuwa sati-sati ko kullum-kullum, amma wannan namu na sati-sati ne.
Wannan ita Daɗin Kowa da muke aiki a kanta yanzu ta zama na ɗaya a arewacin Najeriya a harshen Hausa.
Kai ba ma matasa ba, iyaye da tsofaffi, saboda abubuwan da muke gabatarwa abu ne wanda zai amfani range na waɗannan mutanen da na lissafa.